Yaya na ganki ke kaɗai?
Yanzu ne ya ajiye ni wallahi ya tafi.
Okay.
Saurayinki ne ya fita?
Shi ne wallahi, mun daɗe sosai a nan gurin don ma an masa waya ne ya tafi.
Ke dai kin ji daɗin ki, saurayinki ke kaɗai abinki.
A'a, akwai wata 'yar uwarsa da take bani matsala, kuma fa ina tunanin suna da fawa a kansa.
Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne ba, dama babu wata soyayya da babu ƙalubale a cikinta. Ke dai kawai ki gode wa Allah.
Haka ne, mu je ciki, akwai magana da nake so na yi da ke.
Ni kuma?
Akwai wani abu da nake so na sanar da ke.
Tam shi kenan mu je.
Yawwa, da a ɗaki za mu shiga mai maganar, amma yanzu tun da mu haɗu a nan zai fi.
Yauwa ƙawata, dama na ina son in faɗa miki kalar soyayya da nake yi wa Yaya Nasir, saboda na ga ke ce kike son soyayya ta da shi. Ita Kairat in na gaya mata sai in ga tana basarwa. Shi yasa nake so in nuna miki irin nasarar da muka samu a fitar da muka yi da shi.
Achievement kuma? As in how?
Kalli ma ki gani.
Kuma yana son ki?
Yana gab dai.
Ina da magana.
Me ya faru?
Mamlos, akwai abin da ya kamata mu gaya miki wanda muke ɓoye miki.
Me kike shirin yi?
Ina shirin fitar da kaina daga zargin da kuke min ne tsakanin ke da ita. Ba na son abin da zai ɗaga min hankali. Ba na son abin da zai jefa zargi tsakanin ke da ita.
Me ya faru?
Duk duniya babu wanda Mina take so sama da Yaya Nasir.
What?
Abin da kika ji na faɗa shine dai yanzu na faɗa.
Suna me?
Tana son shi fiye da komai a rayuwarta. Tana son shi sama da shekara 5. Kuma duk zaman jiran da kika ga tana yi a gidan nan, tana jiran lokacin auren su ne ya zo. Saboda shi ma ne ta da gidan nan da zama. Kin ga ya kamata ki san haka.
Ni fa ban gane me kuke nufi ba. Me yasa kuke wata iriyar magana?
Kin ga gaskiya fa muke faɗa miki. Tana son sa kuma a yau a yanzu ne ya kamata mu sanar miki da wannan. Ya kamata ki fahimci abin da muke ɓoye miki daga cikin wannan al'amarin.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Me yasa kika faɗa mata?
Me yasa ba zan faɗa mata ba?
Dalili.
Dalilin da ina so na cire kaina daga farmakin zargin da kuke jefa min tsakanin ke da ita.
Kina tunanin ina zargin ki ne? Idan zargin ki nake, wannan ƙaramin abin da kika ya isa ya wanke zargin da nake miki. So ke ki lalata dangantakar da alaka da ke tsakanina da ita na farin ciki a gidan nan.
Ya rage naki, idan ma za ki ci gaba da abin da ya fi zargi, to ke kika sani. Ni dai ina so ki sani ba zan taɓa iya zuba ido kina cutuwa ba, kuma na sa ido na kalle ki.
To menene amfanin gaya mata?
Zai sauya.
Gaskiya ne, zai sauya, zai sauya abubuwa da yawa. Zai sauya zaman farin cikin da muke yi da ita a gidan nan.
Farin ciki ko ƙunar zuci. Duk tana yi wannan abin ne ba tare da ta san kina fama da takaici ba. Kin ga ya kamata na sanar da ita.
Burin masoyi.
Abokinka sai dai addu'a fa, don ina fargaban na bar shi kenan.
Abokina fa yana matuƙar ƙaunarki kuma ke ma kin sani. Me yasa duk wani motsin ku rikici ne kawai?
Shi ya zaɓa mana haka. Wallahi ni na fi jin daɗin kasancewa da kai fiye da yadda nake kasancewa da shi. Wallahi abin da yake raina nake faɗa maka. Da gaske kana da kirki. Da a ce shi ne yake kamar yadda kake haka, me zai sa mu riƙa samun matsala?
Ni ma na faɗa miki a halin da nake ciki. Babu wacce wadda take kwashe min damuwa sama da ke. Kin ga da ni da ke? Dukkan wajja ce.
Duk da haka, Ai na fi ka amfana, saboda ni ce nake taso ka a lokacin da kake wani aikin.
Wane ne ya faɗa miki wani aiki nake? Duk sanda kika kira ni, kika ga na zo, to dama ya dace na zo ne.
La, kai Nasir. To idan haka ne kai me yasa baka taɓa cewa kana son ganina ba sai in ni nace ina son ganin ka?
Wataƙila ina da wani dalili ne a ƙarƙashin raina.
Kaga, ba maganan fa wani sirri, ina bankaɗa maka nawa sirrin, don haka ni maka sanar da ni naka.
To ai sanar da ni da kike ba cewa ne zan sanar da ke nawa ba ko?
Duk da haka, what prince?
A cikin shekaru nawa idan aka cire naki, ina da wayo. Don haka ba za ki ce min ban da wayo ba.
Ba ka da dama, ni ƙarama da ni har zan yi maka wayo?
Me kike nufi?
Abin da kake nufi da rashin wayo na.
Ok, shine kika karama kenan.
Menene a ranka? Da gaske nake yanzu ba wasa ba. Don Allah menene a ranka?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin buri.
Wataƙila ina da wani dalili ne a ƙarƙashin raina.
Kaga, ba maganan fa wani sirri, ina bankaɗa maka nawa sirrin, don haka ni maka sanar da ni naka.
To ai sanar da ni da kike ba cewa ne zan sanar da ke nawa ba ko?
Duk da haka, what prince?
A cikin shekaru nawa idan aka cire naki, ina da wayo. Don haka ba za ki ce min ban da wayo ba.
Ba ka da dama, ni ƙarama da ni har zan yi maka wayo?
Me kike nufi?
Abin da kake nufi da rashin wayo na.
Ok, shine kika karama kenan.
Menene a ranka?
Damuwa.
Da gaske nake yanzu ba wasa ba. Don Allah menene a ranka?
Wani lokaci murmushi irin naki da fara'a irin taki suna dawo min da abin da yake min ciwo. Sannan kuma suna sa ni na kasancewa mai cike da damuwa.
Na san damuwa, shi yasa nake tausayin duk wanda ya shiga damuwa. Sorry.
Ba ke yake jefa ni ba, ke yake zare ni. Idan da a ce a wannan kwanakin ba ki kusa da ni, da yanzu ina cikin damuwa. Wannan iya ƙoƙarin da kike alamu ne na jarumtar da yake da shi a rayuwata.
Kamar ban yi maka adalci ba. Idan a ce kasancewa ta da kai yana jefa ka a sansanin baƙin ciki. Idan haka ne, kai min alƙawari.
Ban cika yin alƙawari ba.
Ban sanar da kai na menene ba ai ko?
Duk girmansa duk ƙanƙantarsa ina tsoron alƙawari. Domin alƙawari shi nake tsoron kiyaye shi a rayuwar nan.
Wannan fa alama ce ta mutumin ƙwarai ne kai.
Ke kuma ke ce macen ƙwarai gaba ɗaya.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh.
Amu alaikum salam. Kin ga yadda muka yi kyau.
Na gani.
Kyau irin wanda ya kamata a ce an buga shi a matsayin hoton aure.
Na gani.
Ya naga kina amsa min haka kamar an miki dole.
No, ba haka nake nufi ba.
Ba komai.
Look, na san me zan yi. Kada wannan abin ya zauna a zuciyarki ko kuma ki tunanin wani abu daban.
Ban gane ba.
Bai kamata zuciyata ta zauna sakaka ba. Look, tun daga farko na san wace ce Amina. Na san tana son Yaya Nasir.
Yanzu me yake shirin faruwa? Yaya kenan?
Kin san tana son shi?
Sosai ma kuwa. Ai ko da a ce a karkara nake, dole zan gane siffar su a fuskar ƴa mace. Ni fa mace ce, na ga soyayya ɓaro-ɓaro har da ƙauna mai tsanani a fuskar Minat. Bayan haka, na gani a aikace. Me yasa zan kasa fahimtar haka? Sai ka ce wata wawiya?
Amma me yasa kika yi mata haka? Me ya dabarar ki akan yin haka? Me yasa za ki rufe ta rub? Ba kya tunanin wannan abin da kika yi zai zama wani yanayi na daban?
Wane ne ya faɗa miki yaƙi ɗan fito na fito ne? Ai yaƙi ɗan zamba ne. Duk wani motsi da nake yi, ina yi ne sabida na gasa mata zuciya. Kuma ina yi ne domin na birkita ta. Kuma na samu nasara. Me yasa ban cika damuwa da yi miki maganar ba na matsanta mata? Duk ina yin wannan ne sabida na dafa ta da ruwan jikinta.
Amma fa gaskiya baki kyauta ba.
Me yasa zaki ce haka? Me zan mata to?
Komai ki yi wallahi. Ko baki san cewa zuciya tana cikin kunci da takaici ba? Ko baki san wannan abubuwan da kike za ki ƙara jefa ta cikin tashin hankali da takaici ba?
Ban taɓa ji ba, sabida ni daɗi nake ji. Duk akan gyaran soyayya ta ne. Na tabbata zuwa yanzu na fara sauke mata nauyinsa a cikin zuciyarta. Har ta fara haƙura. Cikin ruwan sanyi zan kore shi a rayuwarta.
Tamkar cire numfashi a jikin ɗan adam. Tamkar cire numfashi a ruhin halitta. Tamkar uwar da ta rasa ɗanta wadda ta daina haihuwa. Wannan shine kaɗan daga cikin misalan da zan iya baki cewa Yaya Nasir ba zai taɓa rabuwa da ni ba.
Idan har tsawon zamani da maimaicin lokaci bai zare miki shi ba, me yasa yanayi ke kokawa da junansu? Zafi ya kori sanyi, bazara ta kori kaka, kaka ta kori rani. Yadda ɗan adam ke sauyawa daga rarrafe zuwa tatata, daga tatata zuwa tafiya, daga gwaranci zuwa magana. To wannan misali ne na ki guji lokaci.
Idan har lokaci zai ba wa zamani damar, to zan yi addu'a kada Allah ya kawo wannan lokacin, saboda zan yi gaba da shi.
Gaba da lokaci tamkar gaba da rayuwa ne. Lokaci shine abokin gabatar da al'amura. Lokaci ba abokin gaba ba ne. Lokaci abokin rarrashi ne saboda shine samar da nasarar mutum.
Idan har lokaci bai ji kunyar bani da Yaya Nasir ba, haka zalika ba zan ji kunya ko sharƙayya ƙasa ba.
Ai kuwa kina ji kina gani lokaci zai baki kunya.
Kunya? Wace kunya kuma? Ani na riga na manta a wane yanayi ake jin kunya ta dalilin soyayyar Yaya Nasir. Sannan ina so ne miki albishir. Idan har za ki yi soyayya da shi, to ki shirya yaƙi da rundunar da ta fita ki.
Kada ki wauta, ba ni da daɗin yaƙi, sannan kuma ina da naci. Ina da taurin kai, sannan kuma ina da takofin da za ta datse alaƙa tsakanin da ke da shi.
Gaskiya ne, yaƙi ɗan zamba ne, amma kada ki manta, zamani ya zo da dabarun yaƙi kala-kala. Za ki yaƙi ni da takobi, ni zan yaƙe ki da bindiga. Idan kuma ya gagara, zan tashi bom.
Menene haka, Mamlos?
Yanzu za a fara wasa.
Ban ji daɗi ba. Kwata-kwata ban so wannan abin ya zo a haka ba.
Ki bi ta ki faɗa mata. Ina da naci, sannan kuma ina da taurin kai. Ban fiye jin magana ba.
Allah ya shirye ki.
Burin masoyi, burin masoyi.
Wai ina za ki je ne?
Yaran nan lafiya, ina za ta je ne?
Ba komai, mama.
Na ce ina za ta, ina ta je?
Ba komai.
Wannan yara dai Allah ya shirya.
Ina zuwa, mama.
A'a, to yanzu ke kuma ina za ki je?
Ina zuwa.
Hai, wa'annan yara, wa'annan yara. Allah ya kyauta. In za ka wani wasan banzan suka fara kuma.
Ina kuma za ki je?
Ina ruwanki da inda zan je? Matsalar ki kotawa. Ki je ki saurare ta. Ita ke da matsalar da ya kamata ki saurara ba ni ba.
Dan Allah ki saurare ni. Kada ki min haka, kada ki sauya min da wani abu a raina, dan Allah.
Idan na sauya miki ma menene? Ai bai kamata ya dame ki ba. Ko da na fassara ki ba wani abu ba ne, ita ce kamata ta fassara ki ki ji ba daɗi, amma ba ni ba. Nan haka ki je ki saurare ta.
Dan Allah fa na ce.
Ki bari, Khairat. Ba na son ne miki abin da zaki tsane ni. Ba na son ne miki abin da zaki ji haushi na ko kuma ya zama abin cece kuce da surutu.
Ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa. Ga abin da nake ƙauna.
Kin gane dawowa ce tafi dacewa da ke ba tafiya ba kenan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Yaya.
Ya me hakan yake nufi kenan? Wace ce ta fita bata dawo ba? Magana nake miki, ina miki magana kamar kina wani abubuwa kamar baki da gaskiya.
Minat.
Minat. Ina ta je?
Ta yi zuciya ne ta fita ba tare da na san inda za ta je ba.
To ina ta je kenan? Me ya hadasa hakan?
Burin masoyi.
Baki ɗaya ya kai ma ka sani saboda tsananin ƙaunar.
Dakata. Ina ta je?
Ta fita, iya abin da na sani kenan.
Tun yaushe?
Minti 5 kafin ka shigo.
Kira mi ta waya.
Ba ta ɗauka ba.
Ba ta ɗauka ba. Samun nan ba ta waya. Yawwa, ɗazu da na shigo na ji kina wata magana. Me yake cewa kenan?
Saboda soyayyarka ne.
Me hakan yake nufi kenan? Yi min bayani sosai.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Wane ne ya faɗa miki jarumi yana gudu a filin daga? Ina kuma yaka tafi? Ina kuma zaki je? Dama mutum ya taɓa barin matsala ta kore shi daga cikin gidan shi?
Na je nemo magani ne.
Ya mutumin da yake ciwon ciki zai je nemo maganin ciwon kai? Kinga, kina ina yanzu?
Ba na son ganin ka a yanzu. Ganin ka kamar babu abin da zai sauya min.
Ina da saƙon da ke so na baki ne. Ki taimaka ki faɗa min.
Ka zauna. Ba na son ka ji a ranka cewa na yi ragwancin da har sai ka biyo ni biko.
Ai biko daban, bibiya daban. Sai mace ta isa ake bikonta.
Kada ka yi min daɗin baki.
Don Allah ka ji?
Ki ɗauka wayo zan miki. Fata na yanzu dai ki tabbata da cewa ina son ganin ki.
Da gaske? Za ka zo inda nake?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rigimammiya. Ya aka yi?
Yanzu har ka dawo sai dai in ji labari.
Wallahi na dawo, mukin gan na dawo a gajiye, san samu yanzu a ce in kwanta in huta bacci. Amma hakan ba zai yi ba, dan yanzu ba wani uzuri ya taso min ba, dole na fita.
To ai kwa yanzu ma ya kamata in je inda za ka je.
Kin shirya? In kin shirya to sai ka zo mu tafi.
Yauwa yanzu na ji magana. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Har kin gan shi ne?
Sosai ma kuwa, har magana mai.
Magana? Yana ina?
Iya falo. Fita unguwa zai yi ma na ce zan raka sa. Shi ne ya ce in zo mu je.
To ai dama ni ma na gaji da zama cikin gida ni kaɗai. Kin ga ma ba zai yi a dinga bari na gadi ba, sai mu tafi tare.
So yake ya fasa zuwa da mu baki ɗaya?
Eh, ko ma dai me zai ce ni zan je.
To shi kenan mu je. Ga mu mun fito.
Ya dai?
Ka yi haƙuri, cewa ta yi sai ka je.
Ba dai barbaɗa ni kika je kai ba zan je unguwa kenan ko?
Yaya, ni dai mu je kawai.
Wallahi sai in faɗa masa abin da kika ce.
La. Me na ce? Ni fa bana son sharri wallahi.
Faɗa mun, me ya faru, me ta ce?
Ba abin da ta ce.
Kun san wani abu? Wallahi idan muku faɗa mun ba, babu wacce zan fita da ita gaba ɗayan ku.
A'a yaya, ka ga fa. Ni fa cewa kawai ne idan dai ba za a je da ni unguwar nan ba, sai dai in ba za a fita unguwar ba baki ɗaya ba.
To. To. Zo ki tuƙa mu ko? Domin yau ba na jin tuƙa mota.
Haba yaya, sai ka ce dai Mina ita kaɗai ce za ta iya wannan aiki.
Ke kuma fa?
Ba zan iya ba gaskiya.
Kawai dai ki ce dai ba za ki iya tuƙa mota ba saboda ba ki iya ba.
Ka gani yaya, wallahi bacci ma nake ji.
Ai kwa dai.
Ki kalle gidan Allah ƙatuwa da ke, a ce har yanzu ba ki iya tuƙa mota ba.
To na ji yaya, in dai na siya nawa zan iya.
Shiga mota kin tsaya kina magana bayan baki iya ba.
Hello sweet dad. Eh wallahi yanzu muna hanya ma za mu je unguwa da yaya Nasir. Har ka gama komai ne? Wow, thank you my best dad.
To fa, murnar me kike yi haka ne?
Ah, baki ji tana magana karatu ba? Ke ma nake ya magana take ne?
To ni ai
Ke me?
Ita aure za ta yi mana.
Lallai ma yarinyar nan ke ko kunya ba kya ji?
Au. Au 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 au, na tuna. Ashe dai auren ake so sama da karatun.
A'a fa yaya, mun yi magana da shi fa cewa idan na je gidan zan ci gaba da karatu.
Wannan ma dabara ce, sannan kuma ina son wannan tsarin. Yaya aka yi to naki karatun?
Dad ya ce min ya gama dukkanin wani abu da na sani. Nan da kwana 2 zan fara zuwa makaranta.
That's very good.
Lallai wannan labari ne mai daɗi da ya kamata ce an miki kyauta.
Yauwa, to me zaka bani?
Tun yanzu?
Ga malam su ga masallacin fa, ai haka take ita.
Yar bakin ciki kawai.
To me abin bakin ciki a ciki?
Kada ki damu. Na san zan nemo miki abin da zaki alfahari da shi kuma zai miki kyau.
Zobe?
No.
Sarƙa?
No.
No. Riga?
No.
Ni dai dan Allah kar ka ce min wani no.
Ki dai kin shiga uku wallahi. Wannan rigima fa da ni ke yi wa da duka zan miki.
Ina ga ni ma ina gab da fara yin hakan.
To ai ka ki faɗa min. Maganar gaskiya ni kuma zan so in sani dan in fara murna tun yanzu.
To ai idan har na faɗa miki ranar da zan baki, ba za ki murna da ɗauki ba.
Zan yi mana.
Ba za ki ba.
To kenan a cikin abubuwan da na lissafa za ka bani?
To wai ni yaya ma me kake nufi?
Me kika gani?
Kamar gidan yaya Sadan muka zo fa ko?
Au, ai na ɗauka labarin da kuke yi ba zai baku kusan gidan ba.
Haba yaya, ai ko a bacci na farka na ganin nan zan gane gidan ai.
Tun da na dawo ban ga kuma kun je gidan nan ba fa.
Wani gida ne wannan?
Wai bata baki labarin yaya Sadan ba ne?
Bata bani ba, amma na san shi saboda ya zo gidanmu ya sauka a gidanmu ya fi so 20. Amma baya magana, shi yasa ma jini na bai zo ɗaya da nashi ba, ya fi zuwa da naka.
To sai na faɗa masa.
Ba wani yaya, ita ma munafurci ne. Kai ɗin dai kai take jin daɗin hira da kai shi yasa.
Ke kuma da kin fuji da shi, ai ba tun yau ba yake faɗa min.
To ai yaya, mai ji da kai ai da shi zaka ji, saboda duk shiru shirinsa baya faɗa ma balle tsawa.
To ni da nake tsawar sai ki zo ki kore ni da garin.
Manta da ita, kar ma ta so shi mana. Mu ba ma gayyata ki wannan jam'iyyar tamu. Saboda wannan jam'iyyar tamu ma mu mun wadatar da shi. Allah ya sa baya nan, saboda na san zai yi faɗa. Zai ce tunda na zo garin nan ban taɓa zuwa gidan nan ba sai yau saboda wani dalili.
Wannan rage naki. Assalamu alaikum. To. Kin san ni kaina buƙata ta ce ta kawo ni ba buƙatar shi ba. Da na san yana gaina zai mun faɗa ne. Kun ga gwanda ku zo mu shiga kawai.
To ni yaya yar kallo ce, idan ta kama ma sai na yi zuga.
Dama ai ke muguwa ce.
Yaya, wai me muka zo yi nan gidan?
Me muka zo yake tambaya? Ke ma ai zaki sani, ai kina ciki.
Yaya, dama tana nan ne?
Tana nan mana. Ina yake tunanin za ta tafi?
To ai na ɗauka gida ta tafi.
Kin manta da cewa babu inda ta je?
Wajenta muka zo?
Wajenta muka zo. Bismillah ku. Brian shiga ko? Ku zo mu shiga tare.
Eh, ƙaraso mana. Ka shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Minat.
Na'am, ina zuwa.
Na zuwa kuma.
Yaya Jabir ne ya zo.
Jabir, me ya kawo shi?
Ya zo ne mu magana, mu fahimci junarmu. Kada ka ga laifina.
Na rasa yadda zan yi ne. Ina yin hakan ne domin in samu fakar da zan fake in ciyar da kaina farin ciki. Ina yin hakan ne domin in samu inda zuciyata za ta samu farin ciki da kwanciyar hankali. Kuma in fake a ƙarshen ruwa mai gudanar da farin cikin rai da ruhi.
Ban gane ba, yi mun bayani.
Bayani? Wani irin bayani kake buƙata? Ka san me take nufi? Za ta ba mu wani dama ya maye gurbin zuciyarta. Za ta ba mu wani damar soyayyarta har ta kai ga aure. Abin da take nufi kenan. Ya baka ce komai ba?
To me zan ce?
Daɗi na da kai rago ne. Yanzu yanzu nan kafafunka za su yi sanyi. Anyways, sai ka zauna, na kusan gama abinci. Sai ka zauna ka ci. Jabir ɗin ya kusa?
Eh, na san yanzu ma ya ƙaraso tunda mun yi waya da shi da zai ce min yana cikin layi. Na tabbata yanzu ya ƙaraso.
To idan ya zo, ki ce ina gaida sarkina, ina gaida sarkina, ina gaida sarkina, ina gaishe shi.
Zuwan zaki kuma?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Ina zuwa Kairat.
Haji min ya, ko ina ta ɓoye wayar ma ban gani ba?
Matama, waye? Jabir. Baki gane shi ba ne?
Na gane shi mana, ai shi yasa nake mamakin me ya kawo shi nan gidan.
Dalili mana.
Ai na san dole dalili zai kawo shi saboda ba shi da wata alaƙa mai ƙarfi da za ta danganta shi da nan gidan.
Ban gane ba, ɗan ganar da ni.
Ina Minat?
Ba ta san da zuwanka ba ne?
Ko ɗaya, kawai na yi sha'awan tambayan ku ne.
Ko kuma ka yi sha'awar gidan ne shi yasa ka zo ba?
Bai kai darajar gidan da nake ba da kyautarsa a titi ba, so me yasa zai burge ni?
To ai sani abu a duhu?
Au, shi yasa kike nuna wa kura ma'ajiyar nama bayan kin san ita kamshi kawai ke wadatar da ita?
Bai kamata manomi ya guji gonarsa ba da ruwa, ko da ruwan marka-marka ne.
Haka ne, amma idan har ruwan zai iltar da manomin, farar dabara shine ya haƙura da ita domin kar a yi faɗuwar guzuma, uwa kwance ɗa kwance.
Faɗuwa ba gazawa ba ce, idan guzumar ta faɗi ba sai a nemo mata magani ba?
Idan da magani na magance kowace cuta, to da ba a haɗa alaƙar mutuwa da cuta ba.
Kawai ki amsa ki ce ke matsoraciya ce.
A'a, ni ba matsoraciya ba ce, wadda dai aka koya wa tsoro ce.
San makal.
Yanzu dai me yasa ka zo nema na?
Idan akushi ya huje ba jefar da shi ake ba, kiran baduku ake domin ya ɗinke shi.
Haka ne, sai dai abin da nake so ka sani shine akwai bambancin darajar akushin da aka zuba sarki abinci da kuma wanda aka zuba bawa ko bafade.
Ba bambancin akushin. 'Yan gida ɗaya da matsayi. Kin san me nake so da ke? Ki zo mu tafi gida.
Burin masoyi.
Shikenan?
Dama mu kake jira? Ashe mun isa da har muka saka ka aiki.
Ba isar ku bace ta ajiye ni. Na tsaya ne domin ku samu damar magana da wanda ya fi ku matsayi.
Baki bani amsa ba har yanzu.
Ina sa maganar taka ce a mahangar tunanina. Ina so na gane. Umarni kake bani ko shawara?
Ba umarni nake baki ba. Duk da na san da cewa kina da ra'ayin ki zaɓa wanda yake so a rayuwarki. Amma ina ga ya kamata ce na ƙoƙarta ko yaya ne. Na baki shawara koya. Ko kuma in zaɓa miki abin da na san cewa zai fi zama miki mafi alkhairi a rayuwarki.
To me hakan zai ƙara mana?
Ko babu komai za ku riƙe shi a matsayin tarihi.
Wai shi wannan haka yake? Zan fa iya bin sa in masa rashin kunya wallahi.
Ke, waye faɗa miki rashin kunya tana maganin mara kunya?
Kuma fa haka ne.
Ki bar shi ba dai yayi Nasir ba? Ai daidai yake da shi. Ina so in tabbatar miki ma watakila ya zarta shi.
Haka ne.
Mu dan je can mu tsaya mu jira su.
Da ko hakan ne, to da ka bani abin da zuciyata take so.
Kinga, duk mu ba wannan magana yanzu tukunna. Je ki ɗauko kayan ki mu tafi.
Na tabbatar da cewa ka san ta zarta shekara 18. Ka san haka. Hakan ya ba ta damar zaɓen irin rayuwar da za ta gudanar a rayuwarta.
Idan abu ya shiga ido, ɗan yatsa ake sakawa cire shi, ba wai makami ba.
Idan ana buƙatar cin nama, makami ake sawa a yanka.
Kaga, duk wannan maganganun da kake, mun riga da mun yanke abin da za mu yanke. Wannan family issue ne. Ni na yi mamakin kama da har za ka tsomo baki a cikin wannan maganar.
Haka ne, ni ba ɗan family ba ne, amma kuma kira na akai domin na gyara ɓarakan da ɗan family ya yi. Haka ne Mina?
Ke, me yasa ya kira shi?
Laifi ne dan na yi hakan? Ni a tunanina dan na kira shi ba laifi ba ne. Saboda shi ma ɗan uwana ne kamar yadda kake ɗan uwana. Kuma ina da damar ne alaƙa da shi.
Ya kamata ki sani idan gini yana tsaye, to anan ake damar jingina da shi. Ba wai wanda bai tsaya ba tukunna, ko da ka jingina da shi, rushewa zai yi.
Na tabbata idan ni da kai gini ne, a tsaye na fi ka tsayuwa.
Dan Allah dan Annabi ku bari, ya isa haka. Jabir, ina zuwa.
Ya kamata ki sani mu dangin uba mu muke damar da zamu ba da ke a inda muka ga ra'ayi ko kuma inda muka ga dama. Ba wani dangin uwa ba.
Wai ba za mu shiga ba ne?
Ba za ki gane me nake nufi ba ne. Wallahi ba na son ganin rigima kwata-kwata.
Ni kuma kin ga ina son a yi komai akan idona.
Wata rana ko idan ki zai gano miki abin da ba za ki taɓa mantawa ba.
Babu wannan rana.
Ina baka labari.
Kowace zuciya ka san akwai irin labarin take buƙata ta ji. Kamar ni ban fiye son labari abin miƙe ba.
Haka ne. Jin labarin da ya shallake tunaninka, na tabbatar da cewa yana da daɗin sauraro a gare ka, don zai maka amfani wata rana.
Ina sauraron ka.
Kai rago ne.
Dole na zama rago a gaban rago domin kai ya ɗauka ni aljani ne. Dan sai da na gaza sannan aka gayyace ka. Da na amsa tayin da aka mun, da baka zo matsayin da kake a yanzu haka ba.
Allah, ya kamata ka gane siffan aljanin da yake jikina ba irin naka bane. Don ni kuwa akwai ifiritai har da maradai a jikina. Ka ko tafiyar ba ɗaya ba ce.
Menene tsoro a idanunka?
Yaya Jabir, mu je wajen mu magana ko?
It's okay, my future wife. Mu je.
Burin masoyiya.
Kallo ɗaya tak ake waina a gane cewa ta soyu. Idan kaga an ɗaga ta, to juya ta za a yi ko saukewa. Sannan ba a zuba ƙulli a kasko sai an tabbatar da an zuba wadataccen mai saboda a ɗauki guda. Idan ba haka ba, za a ɗauke ta a dagargaje kamar yadda kake ƙoƙarin ɗaukata haka. Babu ni kuma babu wancan.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
To ba rami, me ya kawo rami?
Oh, burin masoyi.
Ina kuma suka tafi?
A sun fita ne can waje.
To in banda abinta, ai da sun yi magana da za su yi a nan gurin ko?
Eh, watakila can ne na ga ya fi cancanta su je su zauna suke gani ko?
Yauwa Nasir, ni kam dama ina son yi wata magana da kai wallahi.
Ina sauraron ki.
Ni kam Nasir, Tunda wannan yarinyar an kasa gano sunanta, an kasa gano wace ce, me zai hana ka haƙura da ita kai kuwa? Ga yarinyar nan Mina tana da hankali.
Kura rami da ita take wa 'ya'yanta domin gudun masifa ko da ta za ta faru, ta san yadda ta sarrafa su.
To in banda abinka, ai ni a ganina shi tuwo fa ba a canza masa suna, shi duk tuwo tuwo sunansa.
Tuwon ai da bambanci, in kin ce tuwo ai akwai tuwon dawa akwai tuwon shinkafa. Ni a gaina babu dabara kori tsuntsu akan bishiyar da yake ganin zai rayu kamar da shi wanda bai sani ba.
Amma idan shekar tsuntsun ta jiƙe da ruwa, amfanin yin gida biyu kenan, kuma Bahaushe yana cewa gida biyu maganin gobara.
To ai ita ba harsa tana ba, kubucewa ta yi.
To Nasir, tun da yarinyar nan ka ƙi gaya mana wace ce, to dan Allah ni gaya min wace ce, zan riƙe maka sirri.
Babu sirri tsakanin mata da miji.
Nasir, ni wannan alƙawari na ɗaukan maka. Ka gaya min wace ce ita. Allah sirri ne zai zama tsakanin ni da kai.
Ai abin ya canza ba kamar da ba. Domin a yanzu haka ina iya kallonta a yanzu haka. Sannan ina iya jin sauraron muryarta a yanzu haka. Sannan ina ganin ƙwayar idonta a yanzu haka. Don haka za ki iya nemo min ita a haka.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi.
Ki yi magana mana. Kin kira ni kin ce na fito za mu yi magana, kuma mun zo mun tsaya mun yi charko charko.
Sorry, Jabir. Dama na kira ka ne. I want us to discuss.
A'a, let's talk now. Ki gaya min menene? Faɗa min wace irin magana ce?
Magana ce dama.
A'a. Wace irin magana? Please talk to me, Minat.
Wallahi kai ko gabaki ɗaya ka rikirkita ni wallahi tallahi.
To ai ba abin mamaki ba ne dan na san cewa ke kina da fahimtar da zaki gane ɗingishin kwaɗo. Wannan ai ba zai baki wahala ba.
Ka san me? Wani sa'in fa wata Hausan ba daidai take ba. Yanzu ni abin da nake so, sunan nata kawai nake son in sani. Sunan nata ne ba za ka gaya min ba?
Well, it's okay. Forget about it. Shikenan.
A'a, ya za ki wuce ki banni sai ka ce wani mayar.
To yanzu ka san menene? Gaya min. Menene sunanta? Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Yaya?
Yawwa, Minat mu je ko?
Ina? Kai ka ji ka. Matar da ta zo saboda ni? Na ɗora girki saboda ita, ka ce min za ka ɗauke ta ku tafi. Babu in sai da in kai kaɗai za ka tashi ka tafi.
To yanzu me yake nufi, ba za mu tafi ba kenan?
Babu inda za ka tafi da ita.
Shikenan to. Bari ni zan tafi. In ya so in na koma gida na ga yawa Hajiya ai ko?
Kin ga, mu je daga ciki.
Kin ga fa, Mamilos da Kairat suna waje.
Ban gane suna waje, me suke a waje?
Abunku na mata.
Kamar ya?
Gulma. Kun ga tafiya ta ne.
Kin ga fitinar shi?
Kun san dai ba ta ji daɗi ba idan kuka zo hannun gidan ba ku shiga ba ko?
Ban gane me kake nufi ba.
Yana nufin zai tafi ya bar mu a nan ne mana.
Haka muka yi da kai? Ai ni mun yi da kai kawai yawo muka ce za mu bi ka.
Yawo. Ni ba kin ga daga nan gurin gida na yi. Ko kuma me kuke so a yi kenan?
So muke kawai ka jira mu mu tafi tare.
Dole ma.
Dole.
Ni ba saka ni dole ba.
Wannan kuma cewar ka ce.
Yanzu ina Jabir ɗin?
Na kasa wallahi. Na kasa bashi damar da kowa yake son na bashi.
Ban gane ba. Ai haƙura zaki. Ki tirsasa ma zuciyanki, ki koya ma zuciyanki san shi.
Wani lokacin ne tursasawa fanɗarewa yake kawowa ba gyara ba.
Ai hakan ma yana da kyau. Domin idan ta fanɗare sai ta koyi yadda za ta yi ma shi wannan saurayin yajin aiki.
Wato kina nufin dai na fanɗare ɗin kenan ko?
Wane ne?
Ikram ce. Na yi mamaki ne da na ga tana kirana.
Kin ga bari in je in shirya don fita zan yi.
Wata sabon gani.
Yanzu dai ta yi taurin kai ba za ta biyo mu ba kenan.
Baka ji abin da ta ce ba ne?
Za ta dawo mana. Mu ne dai kawai ƙarfinmu bai kai mu ɗauko ta ba.
To don haka sai mu haƙura.
Ke haka kike so kenan.
Ya za ta so haka kuwa?
Kai ma dai ka faɗa. Ta yani tambaya dai.
Dan ƙari.
Yanzu menene abin yi? Domin na tabbata kina da ƙarfin basira a wannan ɓangaren.
Kada ki tila min ƙasa ido mana, dan kina neman shawara.
Ke matsala ta da ke son wasa. Ya muna magana serious kina sako wasa a cikin ta.
Maganar gaskiya kina so ki yi ganganci kala biyu.
Da wanne da wanne?
Na farko, kin yi kuskure da har namiji ya nuna miki baya tare da ke, kika ci gaba da mu'amala da shi. Kin ga wannan kuskure ne. Na biyu kuma, ba ta yadda za a ce ba ki da gidan bulo ki guji na laka.
Na so na fahimci na farkon, amma na biyu babu abin da na fahimta.
Ina nufin yadda Nasir ya nuna miki rashin ƙauna, ke ma ki nuna masa ba sauƙi.
Kamar yaya?
Kina da aji, ki shiga wannan ajin naki, ki kulle shi, ki jefar da mukullin. Saboda kada ya gane cewa kin mutu a kansa da yawa.
Idan aikin gama kuma ya riga ya gama fa, ya riga ya gane wannan tuntuni.
Baki makara ba, yanzu sai ki farfaɗo. Ki nuna masa a da kin yi kuskure, yanzu kuma kin gyara. Da fatan kin gane?
Wato idan na fahimce ki, na canza salo kenan daga sauƙi zuwa tsanani.
Yawwa, yar gari.
To na biyun kuma fa?
Tashi zaki, mu je mu nemo duk inda Jabir yake. Ana ajiye makami ne domin yaƙi.
Ban gane ba.
Da ki so, gara a soki. Kawai ki tashi mu je.
To ai babu kowa a gidan.
To ki kulle mana. Ki kulle mu tafi.
Yanzu fi sabilillah kawai ki zo ki wani azazzale ne ki janyo ni sai ki ce da ta yi laifi?
Da fatan dai kin shirya kare kanki a gaban hukuma dai ko?
Ban gane ba. Ko ban shirya kare kaina ba, ai ga kinan sai ki kare ni.
Saboda ga lauya ko?
To ko dai ba lauya ba, ke yanzu a yadda na san ki kamata a cikin yi karatun lauyan ma.
Karatun lauya? Kin fi kowa sanin bana son haka. Shi yasa ni ko karatun lauya ban fiye so ba.
To idan muke karatun lauya ba karatun me zaki idan ya fi dacewa da ke?
Karatun sulhu shi na fi iyawa.
Masha Allah. Na ga alama.
Mu tafi dan Allah mu je.
Wannan yasa kika matsa min kenan lallai lallai sai kin haɗa ni da Jabir. Ke ga inda ya kamata ki tura ni gurin yaya Nasir amma kina ta ƙoƙarin kina wani janyo min Jabir?
Ni a nan na fi kauri, don haka mu tafi. Mu tafi kawai. Mu je.
Yanzu ba na biya miki sai ki je ki canza min tunani ko?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya.
Ki gode wa Allah.
Ai mun ko da yaushe a cikin yinta muke.
Ya kamata ki tambaye ni dalilin furuci na.
Na san bai wuce ka ce kana son kai min gargaɗi akan abin da ne maka ba ko?
Ko kaɗan ba na yin gargaɗi da magana. Idan zan yi gargaɗi kuwa, a aikace nake yi.
To yanzu dai zaka tsaya ka saurare ni koko?
Na kira mamarki, na gaya mata irin wulaƙancin da kika yi min.
To ina jin ka.
Ta ce min za ta kira ki, ta bani haƙuri. Da ke ma ya kamata ke ma ki bani.
To yanzu akan wace matsaya kake akan maganar?
Na haƙura tunda an min laifi an bani haƙuri. Amma kada a saki.
Kana ina?
Ina gurin daidaita jikina.
Address.
Ina gurin gym ɗin da Afisent wanda yake kan titin Magajiran fa. Za ki zo gurin da wani ne ki ƙara yi min abin da kika yi min a gabansa?
Ko ɗaya. Ba wannan ba ne zai kawo ni, zan zo ne mu yi maganar da ba mu samu damar yi ba. Bara ma in kira shi, wataƙila yana ciki.
Kira shi mu ji.
Hello?
Kun ƙara so ne?
Eh, mun ƙaraso.
Ok to, ina zuwa.
Ok, to sai ka fito.
Me ce?
Wai yana zuwa yanzu zai fito.
Barka da yau.
Barka dai. Ni bari na zagaya. Don duba in gani inda akwai gurin da mata suke yi, ni ma ko na fara yi.
Ina kuma za ki je? Me yasa ba za ki tsaya nan muke son ki tafi?
A'a, ku yi magana ku ta fahimta. Kawai bari na je.
Haka faɗa zai kika yi min. Kika ce na zo za mu yi magana, da muka zo kika kasa cewa komai. Ko yanzu ɗin ma kin manta ne?
Ana mantawa da ba da haƙuri ne? Ka yi haƙuri don Allah.
Na'am.
Ina nufin don Allah ka yi haƙuri akan abin da ne maka ɗazu.
Mama ce ta kira ki ta ce ki haka ko?
A'a, ko ɗaya. Ƙawata ce ta nuna min abin da ne maka bai kamata ba. Kuma ta nuna min yin hakan.
Ƙarasa mana.
Kawai dai ina tunanin kamar za mu iya fahimtar juna da kai.
Ta ai dama ke ce duk kika mai da lamarin ya zama haka. Da a ce baki haka ba, da tuni yanzu mun wuce wannan gurin da muke.
Kuma yana iya faruwa, kuma yana iya sauyawa a kowane lokaci. Ko kuma yin hakan bai yi maka ba ne?
A'a, ni da nake son a bani dama kuma an bani na ce haka?
Wa ya faɗa maka ka samu?
Ƙawarki.
Ya aka ka san ƙawata tana bayan ka 100%?
Saboda na tabbatar da cewa ta fi ki son kanki.
Ban gane ba.
Zan sanar da ki.
Ya kamata na nutsu na fahimci ma'anar irin wannan maganganun da Nasir yake sanar da ni fa. Bai kamata na kasa gane komai ba.
Matuƙar ina son yayansa, ya kamata na yi wani yunƙuri da zan daidaita kansa. Amma wace ce wadda yake so, yake gani a kusa da shi, yake jin maganarta, duk da ɗazu a gabana yake? Ina da buƙatar nazari da bincike. Allah ya kai mu gobe.
Hello, assalamu alaikum.
Yanzu me yasa ba za ka sanar da ni tun jiya cewa Minat ba ta gidan nan ba? Eh, sai yanzu Hajiya take sanar da ni.
A Abba, na ga gidan Yasu ta je ne, nake ganin kuma ba wani matsala ba ne yayi.
Wannan ba hujja ba ce, ban gamsu ba kuma ban so hakan ba. Ko ina ta je daidai yake da ta bar gidan. Eh, duk sunansa dai ta bar gidan.
Haka ne Abba. Yanzu zan dawo da ita insha Allah.
Ka yi maza maza ka yi hakan, ka faɗa mata na ce ta dawo gida. Eh, ta dawo gida, in ji ni.
Zan yi haka insha Allah.
Yawwa, to Allah ya albarka, sai ka dawo.
Minat, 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 Minat. Minat.
Jabir ne yake magana.
Ina mai waya take?
Ba ta kusa. Tana cikin zuciyata, ita ta miƙo min wayar ta ce na amsa saboda ba ta son damuwarka.
Ka ga malam, duk ba wannan bayanin na tambaye ka ba. Ina mai waya take kawai na tambaya.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya. Oh.
Tunda na ganka cikin irin wannan yanayin, na tabbatar baka buƙatar ka gabatar min da kana cikin matsala.
Me yasa duk wani sai mata, yawanci mata haka suke ne? Duk yanda kake tsammanin su baka suke ba, sai ka same su da wani hali na ɓangare daban.
Nasir, dama su mata ai ba abin lallaɓawa ba ne. Launin su launi ne kamar bal, fari da baki. Za ka iya tsammanin kyautatawa da rashinta a tattare da su.
Na fahimci hakan zai amfana da ni ko da kai a rayuwa ko don zama da su ma.
Ni dama can na daɗe da sanin hakan. Shi yasa na ci maganin zama da su. Shi yasa da wuya ka ga na sha wahala a soyayya.
Na fahimci haka. Ya kamata ni ma na zama haka.
Ba za ka iya ba, Nasir.
Saboda ni rago ne?
Ba haka nake nufi ba. Na fahimci hakan. Saboda duk wani ɗan adam akwai abin da zai iya yi, akwai abin da ba zai iya ba.
To tun da aka ƙirƙiri koyo, to ni ma zan koya.
Normal ne, dama Hausa suna cewa sa kai ya fi bauta ciwo. Na gama ƙogwaronka kamar a bushe yake, malam sha ruwa. Wace ce ta sa ka kake ta wannan kumfar bakin haka?
Mina ce.
Mina kuma? A yau?
Menene to? Na haka ma kana so kai mamaki. Me a ciki?
Ka san ko kishi ka nuna? Kuma duk duniya babu abin da ke haifar da kishi sai so. Malam, shiga mota mu tafi.
Burin masoyi,
Kana nufin kishi ne abin da nake kenan?
Kai ma ka san haka ne.
Ni a gani ina ganin yaya zai iya bawa ƙanwarsa kulawar da ta kamata.
Wannan ba kulawa ba ce, wannan abin da kai yana ɗaya daga cikin sunnonin so.
Da za ka mun bayani da na fi ganewa, saboda yanzu ka saka na cikin rudani.
Damuwar da kai dan ta ba wani ya ɗaga wayan ne ba ita ta ɗaga ma ba.
Ha, to me yasa za ta rasa wanda za ta ba wa waya sai Jabir?
Ok, da ba Jabir ba ne ba ta ba, ba za ka ji komai ba kenan.
Eh mana.
Me yasa?
Saboda zan fahimce ta. Zan fahimci cewa ta yakan ne saboda wata matsala.
To me yasa dan Jabir din ne ba za ka yi mata uzuri ba?
Ka san wani abu ne? Zuciyata ta shiga kawai ta kasa bani uzurin da zan yi haka.
Rashin uzurin shine kishi, Nasir. Zuciyarka ba ta taɓa baka wani goyon baya ba saboda kana tunanin wanda suke soyayya da ita ne. Don haka malam ka natsu kawai. Ni shawarar da zan baka kawai ka koma wajen Minat.
Kamal, da ka san halin da nake ciki a yanzu, da ba za ka bani wannan shawarar ba.
Nasir, wani hali kake ciki? Faɗa mini.
Afnan.
Afnan kuma?
Na'am? Na fito wallahi. Amma Minat lafiya ku na gan kin zauna kin shiru ko dai kadaici ne?
Kadaici, Minat a gidan nan ba dai ita ba.
To ai kin san da ke da ita kuna da wani irin yanayi na hawainiya. Da kun ga dama sai ku canja yanayin ku.
Kai yaya?
Ke dai bar shi.
A daga faɗa gaskiya? Amma wala da gaske nake. Me yake damun ki?
Babu komai yaya, kawai dai 'yan shirin ne suka zo.
Shikenan, amma in dai maganar Nasir ne, kar ki damu kanki. In Allah ya da zan yi wani abu kai.
Babu komai yaya, ai na san kuna iya bakin ƙoƙarin ku. Kuma insha Allah zan kiyaye duk wani abu da ya saka ku a cikin damuwa.
To, sai na dawo. Ya.
Amma ni gani nake yi kamar damuwar yarinyar nan fa tana da alaƙa da Nasir.
Ni ma dai na ga alamun haka. Amma kuma to shi Nasir da yake can yake soyayya da wata yarinya da ba wanda ma ya santa. Ba damuwa dai, zan yi ƙoƙari da al'amarinta da na Nasir din ya shigo ciki.
To dan Allah ka taimaka saboda kaga damuwar ta damuwar mu ce gabaki ɗaya.
Insha Allah. Haka ne. Tun da suka shiga wannan halin mu kanmu muna cikin damuwa. Allah zai mana maganin al'amarin.
A dawo lafiya.
Ya Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Afwan. Ban kula da shigowar ki ba.
Ai dama na riga na san ba za ki kula da zuwa na ba. Amma to yaya zan yi? Ki san ni ba na son ina yawan katsalandan a cikin rayuwar mutum. Muddin ma idan har babu abin da zan iya yi sai dai in zuba ido in yi kallo. Amma duk da haka ba shi zai hana ni baki shawara ba.
Gaskiya ne.
Kin ga? Ina gaya miki, kina da kyanki, gashi kina da ƙuruciyarki. Kada ki bari wani tunani ya sa miki wata illa fa. Ki je ki cuci yarintarki tun wuri.
Ba matsala.
Tun daga yau za ki fara gyara gobenki. Kuma shi rago baya gyara abu sai dai ya lalata shi.
Ba matsala. Insha Allahu. Na kuma gode da ƙarfafa min gwiwa da kika yi. Wayar kina kusa?
Wayata kuma gata. Jiya ma fa kin ara. Kuma na ga kin yi waya. Ina wayarki?
Akwai namba ta a ciki?
Akwai lambar ki mana.
Ba na gaya miki cewa na je gurin Jabir don mu ƙara yin magana don mu fahimci junanmu ba? To ai a gurin ne na manta wayata a gurin shi. Ko jiya da na anshi wayar ta ki daddare, shi na kira don in tabbatar da hakan.
To amma idan har tana gurin Jabir, me yasa kike a tsorace?
Duk da dai na san bayarwa ne fa tana hannun shi. Kawai dai ina gudun kar yaya Nasir ya kira ni.
Shine kaɗai duk abin da ya dagula miki lissafi?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Wayata kuma gata. Jiya ma fa kin ara. Kuma na ga kin yi waya. Ina wayarki?
Akwai namba ta a ciki?
Akwai lambar ki mana.
Ba na gaya miki cewa na je gurin Jabir don mu ƙara yin magana don mu fahimci junanmu ba? To ai a gurin ne na manta wayata a gurin shi. Ko jiya da na anshi wayar taki da dare, shi na kira don in tabbatar da hakan.
To amma idan har tana gurin Jabir, me yasa kike a tsorace?
Duk da dai na san bayarwa ne ba tana hannun shi. Kawai dai ina gudun kar yaya Nasir ya kira ni.
Shine kaɗai duk abin da ya dagula miki lissafi?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya. Oh.
Hello?
Har yanzu baka kawo min ba.
A'a. Amma dai ai ya kamata mu gaisa kafin zancen wayar ko?
Akwai abubuwa da dama da nake son yi da wayar ne. Hankalina gaba ɗaya yana kai. Shi yasa kaga bana iya tuna komai sai ita.
Allah ya sa dai baki mafarkin wayan nan ba.
Sai dai kada a ƙara kuma. Na yi mafarki ya fi sau 10.
Ba me yasa? Sai ka ce wayar tana cikin tsakiyar daji?
Ai gwara tana daji maimakon hannunka ai.
A saboda me?
Saboda waya a hannunka kamar mai laifi ne da kuma wanda ake tuhuma.
A to ni ne mai laifi ko kuma mai tuhumar?
Yaushe za ka dawo?
Sai kin amsa min.
Wayar ce mai laifi, kai kuma mai tuhuma. Shikenan?
Ba ni minti 20, ga ni nan zuwa. Yamammiya kenan.
A'a, Malam Jabir.
To, babu wanda ya taba gaya min kalmar malam sai ki. Allah ya sa dai wannan kalmar da kika gaya ma cikin zuciya kika faɗa.
To ai ka san malaman ma kala-kala ne, musamman ma ku malaman soyayya kuma 'yan gayu.
To alhamdulillah. Ina zaki je ne haka?
Zan je gidan su Minat ne, saboda na ta kiran wayanta bata ɗauka ba.
To ai hanyar mu ɗaya. Idan ba za ki damu ba na rage miki hanya mana.
A'a, ka je, ni zan riga ka zuwa.
Kada ki damu, ki zo mu je. Ai ko nan ɗin da na yi sako kawai zan karɓa daga can kuma can na yi. Kin ga sai mu tafi tare.
Amma kana ganin ba damuwa?
A'a, ko kina tsoron wani abu ne? Ba ke da kanki ba ne?
Tsoron wani abu kuma ba abin da nake tsoro.
Yanzu ba kika ce min malam. To mu je.
To ai na gaya maka malaman kala-kala ne.
To mu je. Ah, kina da shakku ke.
To.
Bismillah, bismillah.
Me yasa ka dawo da Afnan cikin rayuwanka? Nasir, magana nake maka.
To me zan ce maka, Kamal? Ka san fa yadda sha'anin so yake.
Wani irin sha'anin so? Amma kai ka san soyayya, ni dai ba bako ba ne a cikinta. Na ɗauka cewa mun gama magana a funan da kai.
Ni ma na ɗauka haka, ashe ba haka ba ne.
Look guy, ka shiga taitayinka. Ina so ka fahimci cewa rayuwa ba a haka take tafiya ba. Nasir, idan har haka ake rayuwa a guri ɗaya, wallahi za a ringa tafiya ana faɗuwa. Abinda nake so in gaya ma, kakka kuskura ka biye wasu. Idan kau ba haka ba za ka tsufa, wallahi baka ci moriyarsa ba.
Yawan shekaru ko tsufa ba su zama kariya daga kamuwa da ciwon so ba. Amma wasu lokutan kuma yakan yi tasiri akan tsufa ko yawan shekaru.
Abinda nake so ka gane Nasir, kai ba yaro ba ne ba. Ya Sadam ne yake ta kira na.
Ya Sadam kuma?
Ya Sadam ne. Bari in kira shi in ji. Babban yaya.
Hello, salamu alaikum. Wa'an Kamal, ya aka yi?
Lafiya lau.
Dala, ina so mu haɗu da kai ne. Akwai abin da ke so muhimmi da mu tattauna da kai.
Ok, to ba matsala. Amma kamar ƙarfe nawa, babban yaya?
Eh, ban sani ba ko kamar zuwa anjima idan ka kammala abin da kake zaka iya zuwa.
Ba matsala ranka ya daɗe. Insha Allah zan zo.
To, sai na ji daga gare ka. Ai, bari in yi sallah kaji.
Me ya ce maka?
Idan kuma a sirrance yake so maganar ta kasance fa?
Wa ya faɗa maka akwai sirri tsakanin aminai?
Babu ɗan adam ɗin da ba shi da sirri. Sai shi kaɗai.
Sirri ne yake sa ake kiran mutane aminai.
Ko miji da mata akwai sirrin da wani baya sanin tsakaninsu.
Eh, ga wanda zai iya lalata aure ba?
Ba haka ba ne, ko da wanda ba zai lalata aure ba ne akwai shi.
Ban yadda ba.
Mu tafi malam, idan kuma ka fasa zuwa unguwar, ni sai in tafi wajen yaya Sadam ɗin, inda na san yana can yana jira na.
Sawun giwa ta ya take na raƙumi kenan.
Duk ma abin da zaka ce ka daɗe baka faɗa ba, shiga mota mu tafi.
Ni fa ban taɓa yin soyayya ba. Wannan shine dalilin da yasa har yanzu ni da Minat ma muka kasa fahimtar juna.
To a yanzu magana ta ƙare, tunda har ita ta yadda ta karɓe ka a hakan.
Eh to, ba amshi ba ne, ta yi haƙuri ne ta amshe ni a yanda take. Kin san akwai bambancin haƙuri da kuma amsa.
Tunda aka zo haƙuri, a sannu za ka zo nasara. Ka san an ce ka yi aiki baki tukuru.
Na yarda, amma menene shawarar da zaki bani a kanta?
Shawarar tawa shine sai ka bi abin da take so, ka haƙura da abin da kake so dole. Shine kaɗai ya shawarar da zan iya baka.
Gaskiya wannan aiki ne tuƙuru. Amma kina ganin in sauya ɗin daga yanda ta sanni zuwa wani hali daban, ba kya ganin hakan bai dace ba? Ya kamata a ce ta sanni da halina na gaskiya.
Ba zai taɓa zama ba. Kamar yadda na faɗa maka, sai ka jajirce, ka haƙura da duk komai. In har kana son zamantakewan ku ya ɗore.
Gaskiya wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Ashe dai akwai aiki mai yawa a tare da ni.
Ita kanta soyayyar aiki ce daga cikin abubuwan da ba a gajiya da su.
Dole ina buƙatar bin umarnin soyayya kenan.
Hakan shine alamun so.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
No, tsayawa zan yi ba shiga zan yi ba.
Amma me yasa ka ce ba za ka shiga ba?
Eto, ina ta ƙoƙari ne na sauya abubuwa kamar yadda kika taɓa gaya min cewa sauyi yana daga cikin farillai da kuma sunnoni na soyayya.
Da alama dai ka fara cinye kasuwar zuciyar Minat.
Haka ne. Mahaifina ya taɓa sanar da ni cewa shi yaƙi ɗan zamba ne. Idan kana son kai nasara kuwa sai ka fito da dabaru da kuma salo daban-daban.
To idan haka ne, me yasa ba za ka shiga ba?
Ta taɓa gaya min cewa ba sosai ake buƙatar mutane suna shiga gidan koyaushe ba, saboda haka idan kika shiga ki sanar da ita ina nan.
Shikenan, zan faɗa mata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin ta kiran waya na ba a ɗauka ba ko?
Wayan tana hannun Jabir ba?
Ban gane ba. Wato kenan duk kiran da aka yi min ɗauka yake yi.
Yaushe kika fara zama mai zargi da zato haka?
Ba maganar zargi ba ne, to idan ba ɗauka yake ba, ya aka kika san wayan na hannun shi?
Saboda muna tare da shi.
To yana ina yanzu?
Yana waje. Baki tambaye na ina muka haɗu da shi ba.
Ba na tunanin akwai buƙatar lallai suna tambaye ki. In ma akwai buƙata na yi tambaya daga baya. Duk da cewa na san cewa haɗuwar ta coincidence ne, sai na ga kamar ba lallai sai na tambaya ba.
Kada ki je ki kasa yin magana. Ki tsaya ki saurare shi. Ina ganin a cikin maganganunsa akwai alamun samun lada a ciki.
Insha Allah branch ɗauki mahaifina sai in same shi.
Yawwa, ta gidana.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya. Oh.
Haba. Kawai za ki zo ba wani magana ba magana ba ki ce min komai ba, kawai za ki haka sai ka ce ana yaƙi.
Eh, ka bani wayata.
A'a, ai a tunanina duk mutumin da ya tsintuwar abu ya tako kafa da kanshi ya biyo ya kawo, ai tukuici ma ake bashi, ba yi magana ake ta haka ba.
A dama ana yin haka. Ni da wayata ba za a bani ba sai na ba da tukuici.
Haba, ke ma kin san ai tuwon girma miyan sanama, ko ba haka ba ne ba? Da kika zo ai magana zaki ta me za a yi ma, amma kin yi haka, haba.
Yanzu dai kawai idan wayar kake so kawai ka gaya min ka ce in ban maka sai na ban maka.
Shikenan. Ni na san ba za ki iya ba.
To na ji a bani wayata a bani a bata. La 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 la, Jabir, menene haka?
Babu komai, soyayya ce. Ina son na tabbatar miki da cewa na sauya. Na zama tamkar bawa a hannun mai gidansa, tamkar doki da akala.
Wow.
Ina ƙara tabbatar miki da cewa ba zan taɓa bawa soyayyar ki kunya ba.
Kamar ba kai ba.
Ni ne, kamata a yi dariya, a yi ji daɗi kuma a yi min godiya.
To yanzu dai ka tashi kada wani ya ganka yayi tunanin wani abu.
Ba na shakka a kira ni da komai a duniya akan soyayyar da nake miki. Yanzu na tabbatar da cewa zaman lafiya ya fi ladattar da mutum akan sai ka samu abu cikin gaggawa. Kada fa ki ɗauka na sauya ne. Yanayi ne ke sawa nake rikidewa nake dawowa na saka rigar rashin mutunci a lokacin da aka nemi a raina ni.
Gaskiya Jabir, it wasn't like you. Kamar ba kai ba. Kamar ba wannan Jabir ɗin da na sani da ya fi kowa rigima ba. Me kake kallo?
Babu komai. Kawai farin ciki nake. Yau wai ga ni ga ki muna magana ba faɗa ba.
To amma dai ina fatan Allah ya sa baka ɗauki kiran mutanen da bai kamata ba.
Ok, to shi kenan. Dama da wa da wa kike expecting za su kira wanda ba kya so na gani?
Burin masoyi, burin
Ya na ji shiru har yanzu baka ce mun komai akan abin da na saka ba.
Wallahi babban yaya, duk mutanen da zan samu mai maganan nan da su har yanzu ko ɗaya ban samu ba.
Ya kamata ka daure ko da mutum ɗaya ne ka samu, ka gane wato yaron nan ba na so a ce ya nemi wani abu a rayuwa ya rasa.
Kuna ƙoƙarin hakan, shi ma da gansa ya fuskanci hakan.
Eh, amma abin da lura shi ne a cikin al'amarin nasa na fahimtar haka akwai kawaici akwai kuma sadaukarwa. Amma kuma idan kaga kawaici da sadaukarwa ne ya kamata a ce duk ni zan mishi.
Yaya, wani lokacin haƙuri da abin da Allah ya tsara yana da matuƙan amfani a gare mu. Su don haka kawai mu ban ma Ubangiji, idan haka ne zai zama alkhairi.
To, Allah ya tabbatar mana idan hakan shi ne mafi alkhairi, kuma mu dai ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu don ganin cewa mun cika mishi burin masoyi.
Babban yaya, Nasir na da matuƙan muhimmanci a tattare da ni, musamman da na fuskanci ni ne abokinsa na ƙud da ƙud. Zan yi maka wannan ƙoƙarin insha Allah.
Na gode, idan kai mun haka ni kuma ina tabbatar maka da cewa zan maka kyautar da zaka daɗe baka manta ba.
Ba sai ka bani kyauta ba. Nasir yana da muhimmanci a tattare da ni, kuma musamman ma da yake abokina ne amini wanda ba shi da kamata.
Shi yasa na ce maka tukwici zan baka. Ka gane? Ka san idan na baka tukwici wato zai zama ba wai kamar na biya ka ba ne aikin da kai. Kyautatawa ce kawai.
Ba matsala babban yaya, na gode.
Burin masoyi.
Hello?
Ok, baka ƙara kira na ba, duka abin da zan yi na yi kenan ko?
A da kiranki ba na alakanta shi da rigimar Masa'u, amma yanzu wallahi da na ga kiranki hankali na tashi yake yi.
Ni ma ai tayar min da hankali kake, shi yasa na kira ka kawai mu yi ta ta ƙare.
A yi ta ta ƙare kuma? Me faɗa kenan?
Idan faɗa ne, ai ana sa ran samun sassauci. Ta ƙare na ce maka. Kaga kenan ƙarewa za ta yi gaba ɗaya.
Yi min gwari-gwari to in fahimce ki. Ban gane abin da kike nufi ba.
To ka zo ka same ni a gida, dan yanzu zan ƙarasa gida ni ma.
Ba matsala, zan yi ƙoƙarin hakan insha Allah.
Ok, kar ka daɗe. Ka samu lokaci ko ma ta yaya ne domin kai kaɗai zan jira.
Ba damuwa, zan yi ƙoƙari ga nan zuwa insha Allah.
Ok.
Wato yarinyar nan haka ta zama, ni za ta wulaƙanta. Da biyu kenan ma ta bashi wayar domin ya ɓata ci mutunci na. Na fi ƙarfin ki Minat. Busy. Busy again ke ma? Bara in je gidan same ki.
Burin masoyi, burin masoyi.
Wallahi wannan mutumin akwai saka abubuwan dariya a ciki wallahi. Oh, kai. Kin ga wani abu. Wannan abun it's very funny. Allah yana da abin dariya mutumin nan.
To ni gani na kuma ganin wani yanzu.
Eh.
Kalli.
Inna lillahi.
Wai ku dan Allah dan ana fi sabilillah me kuke yi? Wai an fara shi ne ba gaya mana duba ba?
A'a, mu da muna nan muna kallo wani page da muka samu, in gaya miki kawai abubuwan ban dariya suke sakawa har yanzu.
Wallahi tun da ni kai na ciki na ciwo yake, shi sa ni natsu ne shiru.
Ke kina can kina ta soyayyar ki, ina za mu fita kanki?
To wannan ai ba maganar soyayya ba ce, maganar abin da mutum yake so ne.
To.
Masoya. Ku ne soyayya.
Masoya. A'a, masoya.
Ya na ga yanayinka bai yi daidai da kwanciyar hankali ba.
Wallahi raina ne kawai a ɓace.
Subhanallahi, me ke faruwa?
Abubuwa biyu ne suke curkuɗa min rayuwata.
Da wane da wane kenan?
Afnan da kuma wadda bai kamata ta ɓata min rai ba. Shi yasa nake jin wani sa'in kamar ciwon zai dawo.
Subhanallahi. Garin ya?
Burin masoyi. Burin masoyi. Burin masoyi.
Me ke faruwa ne? Nasir, ya na ganka a ƙofar gidan Sir Masa'u? Me haɗin ka da Masa'u, Nasir?
Kamal, maimakon da ka fara neman lafiya ta shine.
Dan Allah kai man shiru, kakkare yana mun wayo mana. Me haɗina da lafiyanka a irin wannan yanayin?
Me kake nufi?
Duk abin da kake nufi shi nake nufi. Ya zan ganka a ƙofar gidan budurwata sannan ka tambaye ni me nake nufi?
Kamal, budurwar da kace ka daina santa?
Okay. Shine kai amfani da wannan daman ka zo ƙofar gidansu don ka haɗa soyayyanka kenan ko?
Wane ne ya faɗa maka soyayya na zo nema gurinta?
Gashi nan ka faɗa da bakinka ka ce ni ne na daina santa.
Da gaske? Da gaske ka faɗi hakan?
Kin ga, tsaya ki fahimci wani abu ɗaya. Ki yi haƙuri, ba haka abin yake ba.
Yi shiru Nasir. Kamal, faɗa min da bakinka. Ka rabu da ni dama gaba ɗaya?
Dan Allah ki tsaya ki fahimci wani abu ɗaya, ba haka abin yake ba.
Ruma.
Idan ma baka rabu da ni ba, ni zan rabu da kai, sannan kuma zan yi soyayya da abokinka. Hakan daidai ne ko a musulunci.
Ruma!
Normal. It's okay. Fine, sai me? Kai kuma zan tafi daga nan. Dama daga ofis ɗin yayanka nake, yanzu zan koma. Bara gurbin kwan da kake rufewa, wallahi yau zan fasa shi kowa ya ji warinsa. Wallahi sai na faɗa mashi duk abin da ke faruwa, duk abin da kake ɓoyewa. Ka ji in cin amana yana da daɗi.
Ka yi haƙuri. Na lalata ma abubuwa da dama ko? Bai kyauta min ba ne. Nasir, za ka iya soyayya da ni?
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyiya, oh, burin masoyi, buri, buri, burin masoyi, buri, buri, burin masoyi. Ah, ah, ah. Buri, buri, burin masoyi, buri, buri, burin masoyi.